Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa wannan tashar tamu ta Kwaratech. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda za ku gyara duk matsalolin wayar ku ba tare da kun yi amfani da wani factory resetting ba ko wani application na daban. To, wannan bidiyo yana da matuƙar amfani sosai, ku daure ku kalle shi a ƙarshe domin ku amfana. Wato akwai lokacin da za ga wayarka tana maka misbehaving ko tana riƙewa ko kuma tana nauyi, ko kuma in ka kunna data wasu abubuwa su ta fitowa a wayarka ka kasa gane yadda take. To, in kai wannan abin da zan yi a bidiyon nan, wato za ka magance duk wata matsala wadda ta danganci wannan. Idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku daure ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Wato hanya ce mai sauƙi da ake bi domin gyara wannan matsala ta riƙewa a waya ko kuma wato ta waya in tana nauyi. Hanya ce mai sauƙi ake bi. Farko ka shiga setting, ka je app and notification. A wata wayar kuma za ga application ne, ka shiga wajen. So ga wajen see all apps ɗin nan, ka taɓa wajen. To, daga sama ga ɗigo-ɗigo guda uku, taɓa. Akwai reset apps preferences, ka taɓa shi. To, a nan wajen sai ka yi taɓa reset apps. Reset apps, kun ga cancel da reset apps. Sai suka ce this will reset all preferences for abubuwan da zai goge maka shine disable app, disable app notification, default application for action, background data restriction for apps, any permission restriction. You will not lose any app data. Wato zai goge maka duk wasu wato permissions da wasu abubuwa na application, amma ba zai goge data application ba. Wannan shine abu mai mahimmanci da nake so ku gane. Application ɗinka, idan WhatsApp ne kai login, Facebook ne kai login, ko ma menene, ba zai ɓaci ba. Application yana nan yanda yake. Kawai dai duk wani permissions da wasu disable apps da wasu box haka mara amfani a application ɗinka zai goge shi, application ɗin ya dawo normal kamar yadda yake da. So kuma wannan dama su ne suke zuwa su hana application ɗin aiki yadda ya kamata, sannan su sa wayarka ta nauyi. To, kawai sai ka taɓa reset apps. To, bayan ka yi reset apps, yanzu duk wani application na wayata ya dawo normal, ya dawo yadda yake ya kamata ya zama, kuma data wayata bata goge ba. Idan kana da wata tambaya, za ku iya yi min a ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.
Body, I'm an icon, man. My girl about a 10. I should fuck her in a Benz.